Masu kallo da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na A Faɗa a Cika, wanda sashen Hausa na BBC da tallafin gidauniyar MacArthur ke kawo muku. Shiri ne da ke gayyato shugabanni da kuma jagororin al'umma waɗanda suke da wasu nauye-nauyen jama'a a wuyansu domin su yi bayanin yadda suke sauke wannan nauyi. A cikin shirin na wannan lokaci za mu tattauna ne akan ilimin firamare a makarantun gwamnati, musamman taɓarɓarewarsa da kuma lalubo hanyoyin da za a magance. Domin tattaunawa mun gayyato manyan baƙi da suka hada da kwamishinan ilimi na jihar Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, sai kuma kwamishinar ilimi ta jihar Katsina, Hajiya Hadiza Abubakar Yaraduwa, sai kuma kwamishinan ilimi na jihar Jigawa, Honorable Yunusa Lawan Danzomo. To baya ga waɗannan kwamishinoni, mun kuma gayyaci sauran manyan baƙi da suka hada da masu ruwa da tsaki waɗanda nan gaba a cikin shirin za su ba da gudunmuwarsu game da wato batun na ilimin firamare. Sunana Zaharaddin Lawan, ni zan jagoranci shirin na wannan lokaci. To amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ga rahoton da Yusuf Ibrahim Yakasai ya haɗa mana.
7:30 in the morning.
Wannan ce rana ta farko da ɗalibai ke komawa makaranta domin fara zangon karatun shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 a Najeriya. A irin wannan lokaci ne dubban ɗaruruwan ɗalibai a duka faɗin ƙasar za su shiga makaranta. A tsarin da gwamnatin ƙasar ta ce dole ne a yi karatu kuma a samar da shi kyauta. Ga duk sabon ɗalibi, wannan rana ce mai mahimmanci domin an shiga wani sabon matakin gwagwarmaya na rayuwa, wanda idan ya yi kyau ana sa ran gaba ɗaya rayuwa za ta inganta. Amma idan aka samu matsala daga nan, to tamkar an ɗaura gini ne a bisa tubalin toka. To sai dai a mafi yawan lokuta sababbin ɗaliban da kuma waɗanda suke komawa makarantun gwamnati suna tarar da wani yanayi ne da zai iya sa wasu su tsani tsarin karatun baki ɗaya. Su tsani makarantar har ma su gwammace gara su ringa zama a gida suna wasa. Shafin intanet na hukumar samar da ilimi bai ɗaya a Najeriya, UBEC, ya wallafa cewa yawan ɗalibai a makarantun firamare da ƙaramar sakandare ya kai miliyan 47,100,000, yayin da ake da malamai fiye da miliyan 1,686,000, sai kuma yawan makarantu da suka kai 171,000.
Kashi 30 zuwa kashi 40 na wannan makarantun zaka je ka iske malamin bai wuce kwara ɗaya ba ko malami kwara biyu. Wani zuwan zaka iske headmaster shine kowa.
Tun daga 2019 malamai 200 a makarantu 210 malami ɗaya ɗaya ake da su. Sannan muna da makarantu 546 da suke da malamai guda biyu.
Najeriya na daga ƙasashen da suka fi ƙarancin malaman makaranta idan aka kwatanta da sauran ƙasashe matalauta, a cewar wani rahoto na Bankin Duniya. Gwamnatoci a Najeriya sun shafe shekaru suna fito da manufofi daban-daban da niyyar inganta ilimin firamare, musamman daga shekarun 1970, yayin da aka yi wani taro da ya haifar da fitar da manufar gwamnati kan ilimin firamare 1977 da kuma kafa tsarin UP a 1976. A shekarar 1999 ne aka kirkiro shirin samar da ilimi bai ɗaya a matakin farko. Sannan a shekarar 2004 aka kafa hukumar samar da ilimi a matakin farko ta Najeriya, wato UBEC, da nufin kawo sauye-sauye a fannin ilimin firamare zuwa ƙaramar sakandare. A ƙarƙashin shirin ne aka wajabta wa gwamnatoci da iyaye samar da ilimi a matakin farko kuma kyauta. A ƙarƙashin shirin ne dai gwamnati ta tabbatar da cewa shaidar malanta ita ce mafi ƙarancin abin da malami zai mallaka kafin ya koda makarantun ƙasar a kowane mataki. To sai dai duk da matakan da hukumomi ke ɗauka don inganta ilimin firamare, ɓangaren ya kasance kurar baya idan aka kwatanta da sauran ɓangarorin ilimi.
Shugabanni sun yi biris da al'amuran makarantun firamare. Ko don su suna da fawa da za su ɗauki 'ya'yansu ne su kai su makarantun kuɗi.
Wani rahoto na Bankin Duniya ya nuna cewa kaso 33 cikin 100 na yaran da ya kamata ce sun shiga makarantar firamare ba sa zuwa makaranta. Kuma babban dalilin da ke hana yaran zuwa makaranta shi ne talauci, a cewar rahoton. Haka kuma da gani ba sai an faɗa ba.
Su kansu makarantun suna fama da irin nasu talaucin. Wannan makarantar a jihar Katsina, da wannan a jihar Jigawa, da kuma wannan a jihar Kano na daga makarantun da ake ɗaukan darsa a cikin wani mawuyacin hali.
Akwai darussa jinjin.
A irin wannan yanayi almajiran gwamnati, wato ɗalibai kenan 'yan firamare, ke karatu a makarantun da ke ƙarƙashin gwamnati na firamare. Babu abin zama, wasu ajujuwan ma babu daɓe mai kyau. Sannan kamar misali irin wannan ajin babu ƙyaure a jikin tagogin, ga alamun feshin ruwa, idan ana ruwa ruwa na shigowa. Idan lokacin hunturu ne, yara za su zama cikin hunturun sanyi. To sai dai wasu makarantun waɗanda za a iya cewa suna yankunan da suke da masu uwa a gindin murhu sukan kasance cikin kyakkyawan yanayi, kamar wannan makaranta wanda wani babban ɗan siyasa ya jajirce cewa a kawo ayyuka a wannan makaranta, aka sa mata abubuwan zama, aka inganta ta, sannan aka sa mata komai da komai na zamani, hatta allon rubutu bayan na da an ɗaura na wato na zamani aka yi. Babban abin tambaya nan shine, waɗanne manyan matsaloli ne ɓangaren na ilimin firamare ke fama da su a Najeriya? Me yasa hukumomi suka yi watsi da ilimin? Wa ke da alhakin inganta ɓangaren na ilimin firamare, kuma ta yaya za a inganta shi?
To madalla, rahoton da Yusuf Ibrahim Yakasai ya haɗa mana kenan. To idan zan fara da kai, Honorable Yunusa Lawan Ɗanzomo, kwamishinan ilimi na jihar Jigawa. Da yake ka daɗe kana kwamishina a jihar Jigawa, kamar me janyo taɓarɓarewar ilimin nan na firamare ne a makarantun gwamnati?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Abu na farko shine abin da yake damun ilimin mu shine iyaye da al'umma ba su yarda da ilimin ma kansu da ake ba su ba. Because idan da sun ɗauki abin da ake cewa ownership na ilimin 'ya'yansu, to na tabbatar da cewa za a samu sauƙi ta ɓangarori da yawa. Irin kuɗin da gwamnati ke kashe akan harkar ilimi, abin sai baka mamaki. A karo na uku nake yin kwamishina na ilimi a jihar Jigawa. Amma idan ka je wata makarantar ka ganta, sai ka ɗauka ba wata matsala a kowace irin makarantar firamare ma a jihar. Amma idan ka je wata makarantar ka gani, in baka yi hankali ba sai ka yi hawaye. Saboda me? Saboda irin yadda ya samu kanta a ciki. Wace irin gudunmawa gagaruma iyaye suke bayarwa wajen ganin cewa 'ya'yan sun zauna a makaranta sun yi karatun kamar yadda ya kamata? Yara nawa ne idan sa su a cikin makarantar iyayen suke tabbatar da safe sun je makarantar kuma sun dawo gida sun bibiyu aikin da ake koya musu? Yara nawa ne suke da idan sun ta makarantar ba tare da sun gudu ba suke zama a makarantar su tsaya su yi karatun da ya kamata a basu? Wannan shine matsala ta farko gagaruma wadda idan za mu shekara bala adadin, in har al'umma ba su sun canza tsarin matakin da su ɗauka kan ilimin 'ya'yansu ba, to ba za a iya samun ci gaban da ya kamata
To amma me yasa gwamnati ba za ta tabbatar cewa ta kula da su ba, tunda ita take kasafin kuɗi, take ware kuɗin, take kuma kula da su?
To alhamdulillah, gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, amma ka san halin Najeriya take ciki, kamar yadda kace a cikin rahoton kuɗin magana zancen talauci. Talauci da yake addabar iyaye da al'umma gaba ɗaya, mutum nawa ne suke mai da hankali kan maganar zancen ilimi, ana neman abin da a ci a ciki.
Bari mu je ga kwamishinar ilimi ta jihar Katsina, Hajiya Hadiza Abubakar Yar'adua. Da kuka zo, ya kuka tarar da ɓangaren ilimin firamare a jihar Katsina?
Assalamu alaikum. Na farko, abinda na fara kula da ya shafi kan maganan su malaman. Mun tsara, mun je mun yi town hall meetings a three senatorial zones, mun je Daura, mun je Funtuwa, kuma mun yi a Katsina. Na zaunar da dukan malamai, principals da head teachers, in ji daga wurinsu menene matsalolinsu. So abinda muka fara ganewa cewa akwai issue in gap in capacity.
Akwai gibi.
Eh, so suna buƙatan a yi building in capacity ɗinsu.
Wato a ba su horo.
Yawwa. Kuma my colleague mentioned iyaye. Ni zan fara cewa malamai. Because idan yaro ya je makaranta bai samu abin da ya kamata ya samu ba, ya koma gida, iyaye suka tambaye shi me aka yi, ba a yi komai ba, ko kuma malami mai bai ma zo makaranta ba, gobe jibi iyayen ba za su samu ƙarfin su samu dama su ce bari su tura yaran su makaranta ba.
To mun gode, Honorable, za mu dawo wurin ki insha Allah. Bari mu je ga Honorable Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ilimi na jihar Kano. Honorable, ku a ɓangaren ku a jihar Kano, ya kuka tarar da batun ilimin nan ne na firamare?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim Maulana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tambaya tambaya ce mai girma ƙwarai da gaske, wacce amsa ta za ta iya ɗaukan tsawon lokaci ana ba da shi. Ni na bazama na shiga makarantu da kaina, na je makarantu sama da 150, kuma kowanne da kaina na je, ba wai labari na ji ba, na je na ga halin da suke ciki. Na ga makarantu da babu kujerun zama, na ga makarantu da babu malamai, na ga malaman da ba su da training, na ga kuma iyayen da ba sa kula da karatun iyayensu. So gaba ɗaya idan ka haɗa, matsalar ilimi matsala ce wata shafi dukkan ɓangaren rayuwa. Ta shafi gwamnati, ta shafi malamai, ta shafi iyaye, ta shafi su kansu ɗaliban. Amma dai mu abin da muka gani shine akwai sakaci ƙwarai daga ɓangaren gwamnati. Kuma mu mun fara irin wannan tsari, mun ɗauko abubuwa da dama na yaya za mu gane wannan matsalar kuma ta ina za mu tunkare ta. Kuma alhamdulillahi, idan muka ci gaba da tafiya a yadda muke tafiya, ina so in tabbatar maka da cewa nan da shekara ɗaya wannan matsalar ta ilimi a jihar Kano, in Allah ya za ta ma tarihi.
Wasu daga cikin manyan matsalolin da shi ɓangaren ilimin na firamare yake fuskanta shine musamman malamai da kuma rashin wato azuzuwa. Bari mu ga ko mu ji abin da masu ruwa da tsaki suke cewa akan irin giɓin da ake da shi na malamai a makarantun firamare.
Sunana Honorable Ado Yakubu Zandam, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram a Majalisar Dokokin Jihar Jigawa, kuma ciyaman na kwamitin ilimi, Basic Education. Akalla muna da malamai a ɗalibai sama da 799,513 wadda suke iya mataki na primary school. Amma idan ka haɗa su kuma da waɗanda suke ba su ilimin, mutum 14,776. To kaga iya malamai. To kaga a ce 14,776 su za su ba mu ilimi a mutum 795,513. Binciken da muka yi, muna da makarantu guda 210 waɗanda malamai ɗaiɗai ne da su daga 2019 zuwa yanzu. Sannan muna da makarantu 546 da suke da malamai guda biyu. Akalla ba ƙasar ba, a malaman da muke buƙata ya kai malamai 40,000. Kuma waɗannan ɗin ma idan za ka tantance su, ba za sai sun yi ƙasa da 12,000. Saboda me? Saboda malami gabt ya zo na ritaya ɗin malamai. Kuma duk abin da aka ce ba ritaya, ba a replacement, ballantana recruitment. So da waɗannan matsaloli suka taru a ilimi matakin farko yayi yawa. Idan ka koma ɓangaren ma ilimin 'ya'yan makiyaya, su ma haka matsalar tana nan. Suna da ɗalibai 'ya'yan makiyaya Jigawa sama da mutum 105,000, iya ɗaliban da suke ɗan zuwa kenan. Makarantun kuma muna da makarantu 484 na 'ya'yan ilimin makiyaya, amma malaman da suke kora mutum 414. Za mu iya iya mu ga mun jawo hankali mutanen gwamnati da dakatar da duk wani gine-gine da duk wani kirkiro wata makaranta, mu sa wanda yake gabanmu, mu ga ta inda za mu yi aiki da su.
To kafin mu je ga manyan bakinmu, bari mu je jihar Katsina mu ga su kuma yadda matsalar take.
Sunana Comrade Jamilu Aliyu Charanchi daga gamayyar ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya wadda aka fi sani da Coalition of Northern Groups. Yau an waye gari cewa a cikin jihar Katsina muna da ɗalibi sama da miliyan 2,580 da wani abu a makarantun firamare da ke da kwai. Amma dukkan malaman da ke da kwai a jihar Katsina ko za ka iske cewa 24,000 ne da wani abu. Idan ka je ka ɗauki wannan nan bai ka raba ta, za ka iske kowane malami akalla yana da custodian na ɗalibi wajen da ya kai 100 da ƙwara shida. Haka ka yana tafiya. Sannan gine-ginen da ke da kwai na primary school yau a jihar Katsina, muna da gine-gine na primary school sama da 2,880 da wani abu a last census za a kai na fa school census za a kai. Shi yasa ka ga da cewa hatta number of out of school children kullun karuwa take a jihar Katsina. As of June da ya riga ya wuce 2022, zaka iske cewa number of out of school children din bata wuce 500,000 da wani abu ba. Amma yau as October 2022, number of out of school children sai ta kai 830,000 da wani abu. Idan ka ɗauki makarantun da ke da kwai a jihar Katsina na firamare, kashi 40 na wa'annan makarantun zuwa kashi 60, zaka iske cewa ma hatta masu gadi ba su da su. Idan ka ɗauki yanzu makarantun nan, kashi 30 zuwa kashi 40 na wannan makarantun, zaka je ka iske malamin bai wuce kwara ɗaya ba ko malami kwara biyu. Wani zuwan zaka iske headmaster shine kowa. To kuma duk abin da yake jaza wannan matsalolin da kake gani shine da masu mulki.
Da masu hannu da shuni, hatta masu sarakunan gargajiya da kaje ganin su, kowa kankaco kam ya ɗauki 'ya'yan shi daga wa'annan firamare. An ba firamare school yanzu ta gwamnati ta koma makaranta ce ta 'ya'yan talakawa zurha.
To, bari mu je ga wato jihar Jigawa, kwamishinan jihar Jigawa. Da farko kaga alƙaluman da su mahukunta, musamman a majalisa, yake faɗa cewa akwai gibi na rashin malaman nan, kai kuma kana cewa ma kamar batun laifin iyaye ne, kuma ga alƙaluma a ƙasa na rashin isassun malaman.
Ai to, alhamdulillah, game da gabaɗe akwai matsalar malamai, gaskiya ne, kuma a wannan kalin mana faɗawa mu muka ba su, kuma taki ne mai ɗauka shine, zan ba da misali fitacce guda da za ga kusan duk inda malamai suke daga cikin biranenmu ko garurukan da suka ci gaba kamar hedkwatocin ƙananan hukumomi. Idan ka ɗauki misali kamar Geza, ka ɗauki malami daga nan cikin garin Kano ka kai shi Geza ko ɗan ja a matsayin malamin makaranta, zai zo ya dame ka da takardun suna ba shi aikin malanta. Amma na tabbatar maka cewa duk inda ya samu wata 2 na zuwa makarantar, to insha Allah daga nan da ya zuwa makarantar zai akalla ko ya je sau biyu ko sau ɗaya sati, har ma wata ne da zuwa. Su ma abin da muke shi ne mun ɓullo da tsarin da ake cewa domestication, shine za mu mai da ɗauka malamar kowa a ƙauyukan da mutum yake nan za mu ɗauke shi aiki, mu ba shi aikin malanta. Shine kaɗai hanyar da mu dai a cikin irin namu tunanin yanzu zai maganin rashin malamai a makarantun mu, because da yawa za a ga cewar yaran za su zo yanzu in kai ce a zuwa rijista yara, sai ka samu sama da miliyan wanda suke karatun NCE ko digiri suna nan a zaune ba su da aiki.
To, mun gode, sai za mu dawo gare ka insha Allah. Bari mu je ga Honorable Doguwa. Honorable, a baya an jiyo ka kana batun cewa akwai makarantu kusan 400 da malami ɗaiɗai ne a cikinsu. Me ya ƙarin bayani?
Wannan 400 da muka faɗa ba wai a duk jihar Kano ba ne, a iya zone guda ɗaya ne, Kano North, da muka sa aka mana bincike a gano mana cewa muna da primary school sama da 400 wa'annan malami daidai ne kawai a ciki. To, mun ɗauki hanyoyi guda uku domin warware wannan matsalar.
Kafin mu zai batun warwarewar, za mu so kai mana bayanin yadda kuka gano waɗannan yawan
No, it's practical, it's real. Kamar yadda ga maka, na ce da kai na je makarantu sama da 150 da kaina zan je zan gani, kuma kowanne duka gaba ɗaya su beb ɗin nan suna nan suna da takardun su, kuma kowa an san a ina posting yake, who is posted to where, duk gaba ɗaya an san wannan abubuwan. So abubuwa ba ne na koyo dama, da maganar kujeru da maganar duk waɗannan kowa an sani, record ne kawai kana da na za gan su. Amma matsalar ita ce wannan abin ya yi ta existing ne over time.
So mun gode, za mu dawo mu ji yadda kuke. Bari mu je ga jihar Katsina. Hajiya Hadiza, kin ji a jihar Katsina ma akwai wannan gibi na rashin malamai.
Eh, ni abinda muka gani na ga ɗaya ya zo ɗaya da abinda ake fama da shi a Kano da Jigawa. Malaman nan, in an ɗauki malami, yawanci muna ganin cewa akwai influence daga manyan mutane.
Wato wasu suna tsoma baki haka, suna katsalandan.
Yawa, saboda idan aka tura malam aka kai shi wani rural area kamar Sabo, shi ɗan Sabo ne, zai je ya nemi alfarma a mai da shi cikin gari. So irin waɗannan matsalolin zaka ga yawanci malaman suna nan a cikin urban areas a Katsina, amma a ƙauyuka Yes, amma a cikin ƙauye ko sauran local governments babu malamai.
wato cikin birane.
Shi yasa ake samun wannan issue ɗin da za a je makaranta a ga malam biyu ne, kuma akwai yara da yawa.
Wato an tare su a cikin gari.
Yawa.
To yanzu bari mu je ga bakin da muke tare da su a cikin wannan zaure, domin idan akwai mai neman ƙarin bayani ko kuma tambaya ga manyan bakinmu, sai ya ɗaga hannu ya faɗi sunansa, sai kuma ya yi tambayarsa. Ina ga bari mu fara daga ga wata mace nan kusa da mu mai wani mai gilashi mai tabarau. Yawa, eh, bismillah, sai ki matso nan ki faɗi sunanki, sai ki tambayar ki.
Assalamu alaikum. Honorable Dogo, tambaya ta gare ka. Sunana Nafisa Murtala Ahmad, na aiki da gidan rediyo Kanawa FM da ke nan Kano 105.5. Ka yi bayanin cewar a nan gaba a shekara ɗaya za ku kawar da matsalar ilimi a jihar Kano. Wanda sama da shekara 10 mun san akwai matsaloli wasu kamar guda uku da suke addabar ilimi a jihar Kano. Cinkoso a ajujuwa, rashin ingantattun malamai, sannan shi kansa muhallin, gashi an nuna mana irin yanayin muhallin da ake karatu a cikinsa. Ta wace hanya, ta yaya za a ga wannan a jihar Kano? Assalamu alaikum.
Bari mu ƙara ɗaukan guda ɗaya. To ga can wani mai buƙata ta musamman. Bismillah, yana nan ƙasa ƙasa.
Assalamu alaikum. Sunana Amina Ahmed Tudun Wada, a wakilin masu bukata ta musamman. Menene matsayinmu? Muna da Mariri rehabilitation, muna da Tudun Maliki, muna da makaranta guda ɗaya, ita ce firamare, ita ce sakandare, ita ce ta maza, ita ce ta mata, ita ce boarding, ita ce day. Wani tanadi aka yi mana akan wannan gurin? Muna da Mariri, an kwace ta. Muna da Mariri, an kwace ta, an bawa masu kafa. Wacce makarantar nan ta Mariri ta gwamnatin tarayya ce. Akwai ɗaya a Sokoto, akwai ɗaya a Kano, akwai ɗaya a Enugu, akwai ɗaya a Moniya Ibadan, amma tamu ta Kano an kwace. Kuma makarantar mata a Kano ta fi 300, makarantar nakasassu kwaya ɗaya wacce muke takama da ita, Mariri, yau an kwace ta.
Bari mu amsa wannan. Idan an amsa kuma daga baya sai mu sake dawowa ga bakinmu da suke zauren, sai su yi tambaya. Wani doguwa, kusan waɗannan tambayoyi duka aka yi wa. Eh, bismillah.
To, alhamdulillah. Ga tambaya ta farko, a na ce da ke insha Allah major matsaloli na ilimi, in Allah yadda muka ci gaba tafiya aka nan da shekara ɗaya, na muke alƙawari zaki dawo kice da kin gode an canza su. Bari ki ji abubuwan da muka fara ɗauka. Na farko, issue ɗin malamai, ga yayana yana nan. Mun gane cewa duk wani shafafu da mai ɗin da ake faɗa, bayan ma an ɗauke su ɗin, kuma ba za a bar su ma su je su yi aikin da ya kamata su je su yi ba. Mun gane cewa misali yanzu a LEA, muna da LEA guda 44 a jihar Kano, kuma kowanne za ka samu cewar an ɗauki mutane an aje su a nan waɗanda da malaman makaranta ne, amma saboda gata ko saboda wani abu an kai su LEA kawai an jibge su. Daga wannan abu da muka fara yanzu, daga shigo mu cikin gwamnatin nan, yanzu we are able to full mutum 6,000, mutum 6,000 wanda da a office kawai suke zaune ba sa yin komai. Kuma next week ɗin nan, by Monday, Allah da posting zai fito, kowa sai ya koma aji yayi karatu. That's one. Secondly, gamna ya faɗa, na faɗa, gamna ya kira, na je majalisa na faɗa. Mun roƙi majalisar dokoki ta jihar Kano, saboda mu 'yan siyasa ne, mun roƙi kwamishinoni, mun roƙi permanent secretaries cewar kada a yi posting ɗin mutum ƙauye ko wani guri, wani mutum ya tunkare ni ya ce yana roƙon alfarmar a mai da shi guri kaza, wallahi sai mun dakatar da shi daga aiki. So da gaske muke yi, kuma sai mun gyara wannan abin da gaske. Magana gyara makarantu, ya zuwa yanzu ina so in tabbatar muke cewa ki zaga jihar Kano, mun ba da makarantu 99 yanzu, 99 ana renovation ɗinsu all over state an fara. Kuma duk shekara za mu ɗauka. This year's budget, education yana da kashi 49.11 a jihar Kano. Shi ne proposal for the first time, kashi 49.11.
Amma ta yaya za ku samu waɗannan kuɗaɗe ku shiga cikin?
Don't worry, we will where it come from. Ka gane ko? Maganar Mariri da wani yayi, abin da ya sa aka karɓi Mariri, lokacin aka karɓi Mariri, duk wani kiɗan jihar Kano ya sa abin da ke faruwa a Mariri kafin a karɓe ta, ya sai da aka yi tuwon ɗunguna. Amma ina so maka albishir cewa Tudun Malikin da kake magana akai an ta masu buƙata musamman, for the first time tun da aka gina ta, an yi overhauling ɗinta, ana renovating ɗinta irin renovation ɗin da ba taɓa mata ba. Ka je yau ka gani ana yi, har yanzu ana yin aikin nan, ana gyara ta, gyara na ɓata wasa ba. Sannan an so kayayyaki na masu buƙata ta musamman. Na tabbatar kayan da za a raba next week na masu buƙata ta musamman, na tabbatar kai kanka sai ka ɗauka mun godiya, da braille machines da duk waɗannan abubuwan an tanaje su, kuma sannan kuma za a raba su. Muna da littattafai yanzu saboda miliyan 3, miliyan 3 da za mu raba next week in Allah ya ga dukkan makarantunmu. We are serious, we are ready. Mun yi yanzu, a yanzu da nake magana nan, muna da makarantu da suke da kuɗaɗe a account ɗinsu. Mun buɗe SBMC, mun buɗe CRC. Waɗannan za a yi proper monitor ne. Bari ka ji, matsalar nan ita ce idan muka yadda cewar zami, malaman suka yadda za su, we have the best teachers. Kano and Jigawa State ɗaya ce da we have the best teachers. Kuma ni ɗan Doguwa ne, na san mutumin da yake ɗan Babura ne, aka yi posting ɗinsa malamin makaranta, a yanzu ya zauna da iyalinsa kuma ya zama ɗan Doguwa. Tun lokacin ana haɗe, na san ɗan Haɗeja, na san ɗan kaza. Why not now? Me isa abin ba zai yi yanzu ba? Lokacin wacce administration ɗin shi ma ina commissioner 2011, mun yi wani tsari na gina gidajen malamai a makarantun secondary. Wannan karan gwamna ya bamu umarni mu fara duba yiwuwar yin gidajen malamai a primary school a dukkan garuruwa in Allah yarda. Za mu yi wannan with hope na cewar lalle lalle dan talaka, kamar yadda ake faɗa, sai ya zama wani. Ni dan talaka ne, kullum na faɗa, ina alfahari, ba na koyewa, dan talaka ne ni. In banda na samu wannan damar na wannan karatun, I'll not be where I am today.
Kwamishinar ilimi ta jihar Katsina, me kuke game da gibin da ake samu na malamai ɗin nan?
To, kamar yadda muka fara bayani kuma na ce dama akwai Interference.
Wato akwai wanda suke shiga muku al'amura?
Yes, abinda muka gani kenan. Kuma ni
Amma su waye suke shiga wannan al'amuran naku?
Ni dai yanzu dai, kamar yadda colleague ina ya faɗa, an ba mu dama, gwamnati, gwamnan Malam Dikko Radda ya ba mu dama, ya faɗa a cikin mutane, ya faɗa da muka je council mu, ya faɗa da muka je town hall, duk wanda ya zo ya interfering, mu nuna musu cewa
Duk wanda ya katsalandan harkar ilimi
is not business as usual.
Eh, wato ba abu ne da aka saba yi a baya ba, za a yanzu.
Ya hana. Ya hana. Ko ni karan kaina ban isa in yi ba, ba speaker ba, ba wani dan majalisa ba.
Amma takamaimai me kuke game da giɓin nan da ake da shi na malamai?
Yanzu ai in kana bin labari, gwamnanmu ya yi employing 7,000 Yes.
Ya ɗabi malamai? Na'am.
Shekaran jiya under the S Power ya yi employing Yes, 7,235 malamai.
Wato wani ƙarƙashin shirin S Power. Fiye da 7,000.
Yes, kuma ya yi musu alkawari za a yi musu training, za a yi building in capacity ɗinsu, kuma ya ba mu Ministry in Education da SUBEB dama da mu za mu yi posting ɗin yadda aka tsara. So insha Allah wannan gap ɗin da ake tunani na malamai, insha Allah mun gama da shi.
To, mun gode sosai a Honorable Commissioner. Bari mu je ga jihar Jigawa. Ku a ɓangaren ku me kuke yi game da rashin malaman nan?
To, alhamdulillah, game yadda na faɗa maka da mu mun riga mun fahimci wannan tuntuni, muka yi abin da ake kira J-Teach, wanda mu muka fara muka ɗauka daga yadda federal government take. Muka J-Teach, muka ɗau mutum 4,500 wanda sun kusan shekara 2 suna aiki. Kuma sai muka musu hikima, bayan duk wata 6 sai a musu jaraba, a musu assessment. To, duk wanda ya ci sai mu ɗauka a local government, misali ko local government a bata mutum 10, sai a yi confirming nasu zama permanent and pensionable. Wannan yana encouraging ɗinsu domin su gaba da aikin kamar yadda ya kamata. Amma yanzu so muke za mu ɗau malamai na dindindin, wato permanent and pensionable. Shine muka bullo da tsarin cewar kowa garinsu za a je, duk inda makaranta take nan za a je makarantar. Idan akwai malami da yake aiki, ko voluntary ne ko ɗan zai cici ne, idan ma malami ɗaya ne ko babu, to a shiga garin a zauna da shugabannin garin: kuna da suka karatu? Eh, mutum nawa ne? A ga yaro ya yi NCE, wannan ya yi kaza ne. To a kira su a cikin informal situation, a musu tambayoyi, a dan fahimci me suka iya, ya za su iya yin karatu, ya za su iya koyarwa da sauransu. Shikenan, a cikin Allah mun ɗauke ka, je kake koyarwa a makarantar nan, za mu aika da takarda. Ana kuma office sai a zauna a yi documentation, a aika masa da offer ta appointment, a bashi. Wannan shine kaɗai hanyar da za ka yi maganin ka ɗau 'yan shafen da mai da suke ƙauyuka ko cikin birane ka kai su ƙauye zai su yi kura su zuwa. Kaga kai gwamnati za a ce bata ɗau malamin makaranta ba, makarantar za a bata a ce ba malamin makaranta. Su musamman ma kamar case mata, duk makarantun da suke cikin birane in ka je sai ka samu mata sun mutum 10, 20, 15, amma kana posting ɗin su ƙauye inda za su je su zama model ga 'yan uwansu 'yan mata, ba za su je ba. So haka maganin sa shine ka koma karkara, ka koma ƙasa, ka ba mutane ownership na makarantunsu, ka ɗauki 'ya'yansu da suke karatu a garin ka sa su a makarantar da suke koyarwa. Wannan shi zai taimaka wajen maganin abin, kuma shi ne abin ka fara.
Muna godiya, za mu dawo gare ka insha Allah. Wani abu da muka fara gani tun a farkon shirin shine lalacewar azuzuwa da wasu makarantu kamar yadda muka gani. To yanzu bari mu gayyaci wasu ɗalibai su yi mana bayanin yadda suka yi makaranta da kuma ko suna da wata tambaya da za su yi wa kwamishinonin iliminmu. Akwai yara ne 'yan makaranta da muke tare da su waɗanda suka kammala makarantar firamare. Ka faɗi sunanka da makarantar da ka gama ko?
Sunana Abdullahi Awwal Hashim. Rimi City na gama. Makarantar mu da ajujuwa wasu zuba.
Ok, suna zuba idan ana ruwa ko?
Eh.
Wace makaranta ce?
Rimi City.
To me kake buƙata?
A gyara.
To sai kuma ita ma wata ɗaliba ta biyu.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Lawan daga unguwar Yakasai B. Ina so in yi magana akan matsalolinmu na aji. Ba mu da kujerun zama, sannan akwai matsalar kwanuka. Ko don makarantar ba ta kuɗi ba ce ba yasa ake nuna mana wariya.
To mun gode sosai. Ga wata ma ita ma a tsaye.
Salamu alaikum, sunana Yusra Muhammad daga unguwar Yakasai, Rimi City. Ina so in tambaya akan malamanmu sun zama abin tausayi saboda Albashinsu da ake ba su baya isa su.
To, mun gode sosai. Bari mu je ga
Sunana Muhammad Isa.
Daga ina?
Daga unguwar Hayarau da Ƙeyi.
To, ya kai makarantar ko wani hali take ciki?
Mu makarantar mu sunanta Shawawul. Ina so a gyara mana ita, tana da matsaloli da yawa, tana da matsalolin ofis, tana da matsalolin akwai bencina, tana da matsalolin rufi, ga ruwa, ga ba wadatattun abin rubutu. Allon mu duk ya
Kuna da banɗaki?
Ba banɗaki.
Honorable Commissioner, ina ga ka amsa waɗannan tukunna kafin mu koma ga masu wanda suke zauren sai su ƙara ma tambaya.
To, gaskiya ne, duk yawancin waɗannan abubuwan da yaran suka faɗa, wallahi akwai wanda ma ba su iya faɗa ba. Kamar yadda fara faɗa ɗazu, muna da ɗalibai from both secondary and primary school over 5.2 million a jihar Kano. Kuma we understand cewar over 4.5 of this, saboda miliyan da dubu biyar duka ƙasa suke zaune.
Fiye da miliyan,
Duka za su wato inherited, duka ƙasa suke zaune.
Abin da kuka gada kenan.
Abin da magana kenan, duk malaman nan sun sani. Kuma lokacin da muka zo ɗin nan, we are trying our best, amma kamar yadda ke faɗa, kamar yadda kwamishoni suka faɗa, abin nan ya fi ƙarfin gwamnati ita kaɗai. So yanzu muna so mu fito da wani tsari, mun yi rubutu, za mu kai council a kansa. Muna so mu fito da wani abu da ake cewa student day. Student day, shi wannan student day din, mun ga wani abu da aka yi a old boys na Dala, suka yi wani tsari na "Bring back your chair", wato duk yarinya ta dawo da kujerarta da ta zauna a kai, ta dawo da ta makarantar.
Ta zo da kujerar
To, muna so mu yi wannan tsarin. Shi wannan student day din zai zama to ranar da za a yi kamar doka a jihar Kano cewa duk wani ɗalibi da ya girma ya zama wani abu a duniya, ko gwamna ne ko kwamishina ne, on that particular day ya yi visit din makarantar sai da ya je ya ga halin da ke ciki.
Yaushe za ku fara?
Insha Allah ba next year zan fara shi ba, second term insha Allah zan fara shi, za mu yi shi. Muna so kowa ya je ya ga makarantar sai ya ga halin da ke ciki. Wataƙila da yin wannan zai zo ya ba da gudunmuwar da ya kamata ya bayar domin gyara wannan makarantar. That is very important. Secondly, magana da suke na lalacewar makarantu, kamar yadda ke faɗa, na taɓa yin kwamishina a baya a 2011 to 2015. Lokacin da muka yi wannan tsarin, mun yi wani tsari da muke da shi CRC. A lokacin ana yin wani tsari ne na community da kuma shugabancin makarantu. So za a sake dawo da wani tsarin, amma dawo da shi, za a ba waɗannan kwamitocin kuɗaɗe na gyaran da ba zai gagara ba na makaranta, daga kwanan rufi ne, gyaran kujeru ne, da duk waɗannan abubuwan. Magana albashi da aka yi, yarinya ta magana albashi, gaskiya ne. Mu ma da muka zo wani gwamnati mun yarda cewar albashin ma'aikata, ba ma wai malamai ba.
To, wani mutum da kun yarda, za mu ji yadda tsarin da kuka yi a kai. A za mu dawo gare ka saboda lokaci. Za mu dawo mu ji tsarin da kuka yi musu. Bari mu ji kuma su wasu daga cikin tsofaffin shugabannin makarantun firamare game da irin matsalolin da suke fuskanta. Bari mu ji me yake faruwa a tattare da su.
Sunana Musa Ɗanda Basola. Abinda zan fara cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna da ainihin matsaloli da kuma ainihin gurɓataccen malamai ma da ake ɗauka. Akwai inda na yi ritaya, na yi rubutu kamar so 20 ina kai mu primary board kan a zo a yi mana gyare-gyare, amma gyare-gyaren ba su yiwu ba har na yi ritaya zuwa last year. Ofis ɗina kamar yanzu lokacin damana, wallahi tallahi, duk sadda za a yi ruwa sai na kwalhe ainihin ruwan da ke cikin ofis ɗina, na kakkaɓe littattafai da kinginsu. Kuma da hadari ya taso, babu inda yara za su zauna. A aji za ka iske yaro a kusan guda 250.
Sunana Comrade Usman Ya'u Dutse. Manyan matsaloli na farko dai akwai ƙarancin malamai, na biyu akwai ƙarancin kayan aikin, na uku kuma akwai matsalar shugabancin makarantun. Matsalar shugabanci shine idan mutum yana shugaba, akwai kamata a ce akwai wani abu da ya bambanta shi da waɗanda suke ƙarƙashinsa. Wannan shi zai ba shi ƙwarin gwiwa ya tabbatar ya yi aikin da ya kamata.
Sunana Adamu Ɗanbaje, Dawakin Tofa. Ana registration ɗin yara under ages kuma su zamanto over, kuma babu malamai isassu wanda aka person wanda za su riƙe wa'annan yaran. Na biyu kuma, Da can malamai ba za a ɗauki malami ba in ma grade 2, in ma mutum daga secondary school level dai, sai ya je ya tafi ya yi NCE, ya zama ta qualified teacher daga baya.
To mu gode sosai. Bari mu je ga kwamishinan ilimi na jihar Jigawa. Ka ji matsaloli da wasu daga cikin tsofin malaman nan suka fito da su. Me za ka ce a kai?
To, alhamdulillah, kamar yadda kullum muke faɗa dai, gaskiya ne kayan aiki wasu lokacin a wasu makarantu ma za ka je ka tara an ba su da su, amma wannan da Allah ya sa kwamishina ba ta zaga sai ya ja tar sigara tana ci. So malaman musu ma da musu ɗauke su sa a cikin ajin a wurin karatun
Amma wani zai ce ba ku yi tsarin da za a adana su ba.
Tsari ai idan kowa ka bashi haƙƙi, ya kamata kar mu ke yaudarar kanmu. Kowa ka bashi, kamar yadda ɗaya daga cikin masu magana ke faɗa cewar ya kamata a ce an ba mutum shugabanci a gane bambanci tsakaninsu da shi da wanda yake wa shugabanci. Kowanne kwamishina ko kowanne gwamna ko kowanne mutum da ke wani muhalli na shugabanci yana da damar da zai kirkira abubuwan da sun zai inganta aikin da yake yi da kuma wanda yake aiki da su da gungun da yake aiki. Kwamishina zai je kowace makaranta ga hirmar sa ga inda zaka aje kaya? Ai ba zai yi ba. Kowa ka ɗauke shi ka bashi amana ce ka bashi ta yaran da suke gurin, ta ma makarantar ita kanta, ba ma zancen ɗalibin ma tukunna da kayan aikin. To amma ina ruhin mutane yake wajen lura da cewar an danka musu amana a hannunsu domin gudanar da aikin da ya kamata a ce sun gudanar?
Hajiya Hadiza, kin ji ɗaya daga cikin makarantun da suke da irin wannan matsaloli akwai makarantar Dahiru Barau Mangal da suka da irin wannan matsaloli. Kin ji ma an nuna wani wanda yake faɗa. Kuna sanar irin waɗannan matsaloli?
Eh, akwai su da yawa kan ba shakka. Amma dai ni ba na so in mai dinga magana abin da muka zo muka tara. Mu yi magana me ne za mu yi yanzu mu gyara.
To me za ku yi takamaimai?
Saboda Insha Allah.
Me za ku yi?
So mu yanzu a Katsina muna da project da muke amfani da through World Bank. Akwai Agile.
Wato Bankin Duniya.
Yes, Agile Gaskiya sun mana ƙoƙari tun ma kafin mu mu shigo, suna gyare-gyaren makarantu, suna gine-gine sababbin makarantu.
Wani shiri da kuke?
Yanzu mu da muka shigo, Malam Dikko Radda, His Excellency, ya ba su dama su gina mana extra 75 new classes.
Wato sabbin azuzuwa.
Yes, ya riga ya yi signing kuma insha Allah kafin shekara mai zuwa ko kuma mun shiga sabon shekara zai ƙara ba su izinin su ƙara gina another 75.
Ya sa hannu. Wato 75.
Kuma a cikin budget wannan shekaran an ce mu saka gyaran makarantu.
Cikin kasafin kuɗin ku.
Akwai su za an tuttura mana hotuna, mun zagaya, mun je mun gani. So insha Allah za mu yi daidan ƙoƙarinmu mu yi gyara kuma mu yi abin da ya kamata. Insha Allah.
Amma kamar su kuma malaman fa, ta fuskar horo, akwai wani tsari da za ku yi musu ne?
Eh, saboda yanzu yanda nake maka magana muna tunanin mu fito da wani program.
Jama'a, kada a manta kuna tare da shirin A Faɗa a Cika daga sashen Hausa na BBC da tallafin gidauniyar MacArthur. Kuma a yau muna tattaunawa ne akan batun ilimin firamare, musamman taɓarɓarewarsa, kuma muna tattaunawa hanyoyi da za a bi domin a magance wannan matsala ta ilimin firamare, wadda shine tushe. Idan ya gyaru, to ilimin na gaba ana sa rai da yardar Allah zai gyaru. A dakace mu. Masu kallo da saurare, barkamu da dawowa. Yanzu kuma shirin na Faɗa a Cika zai ɗora. Kuma a wannan zaure dama kamar yadda muka faɗa da farko muna tare da masu ruwa da tsaki kamar ƙungiyar malamai. Bari mu je ga ƙungiyar malamai su kuma mu ji daga ɓangaren su matsalar daga bakin su a matsayin su na malamai, mu ji irin abubuwan da suke damun su. Idan akwai wani daga cikin ƙungiyar NUC ta malamai sai ya ɗaga hannunsa. Bismillah. Na ga wani mai yau wato bismillah. Ka iya zuwa ka matso wurin abin magana?
Mai magana Muhammad Abubakar Hambali, tsohon shugaban ƙungiyar malaman makaranta ta jihar Kano kuma mataimakin shugaba na ƙasa yanzu. Duba da wannan laifi na taɓarɓarewar ilimi, rushewar ajujuwa, yayewarsu, rashin daɓe, rashin ingantaccen kayan aiki, rashin malamai, laifin an rasa wanda za a ɗorawa. Kuma gaskiya ne, gwamnati za ta iya ɗaukar wannan laifi ka cokanta ce laifinta ba ne, al'umma haka zalika.
Ballantana malaman makaranta waɗanda ɗaukar su aka yi, ba su suka ɗauki kansu. Na yin wannan magana ne dangane da yan uwa da suka gabata wata maganganu, ana ta ƙoƙarin a ɗora wannan laifi akan malaman makaranta. Alal haƙiƙa wannan bai zai kasance adalci ba. Duba da irin alƙaluman da aka samu da muka gani ra'ayal ain, wasu mutane da aka je sannan aka yi ba mu sani ba, a yanzu nan da aka gabatar muke gani, ya nuna cewa abin da yake Katsina shine a Jigawa, shine a jihar mu ta Kano. To saboda haka kaga in ka kalli wannan matsala, za mu iya kiranta global, za mu iya kiran cewa annoba ce ta ƙasa gabaki ɗaya. Kiran da za mu yi shine cewa abin da yake so a inganta ilimi shine ilimi yana faruwa babu aji, ana iya yin ilimi babu kujera, ana yin ilimi babu littafi, amma ba a isa ilimi babu malam makaranta ba.
To, mun gode sosai.
Saboda haka idan ana so a inganta ilimi, malamin makaranta ya kamata a ja a jika, a kyautata masa, a yi masa kaman inda malamanmu aka yi musu a baya. In Allah da ilimi zai inganta.
Ga can wani mai lalurar gani, da Allah wani ya dan jagora ya zo wurin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Musa Muhammad Kura, shugaban ƙungiyar makafi na jihar Kano. A matsayina na malamin makaranta, na zo in koka a madadin masu buƙata ta musamman da suke karantarwa a makarantu daban-daban. Babu abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya ko yake ci mana tuwo a ƙwarya irin na ƙarancin albashi, saboda transportation da zirga-zirga da yadda za a yi ka je wajen aiki. Gashi kuma babu yadda za a yi ka tafi a kan lokacin kuma ka zo ka ciyar da gidanka. Ina roƙon kwamishinonin ilimin nan za su duba wannan matsaloli ga baki ɗaya akan malamai general da masu buƙata ta musamman. Na gode.
To, mun gode sosai. Bari mu fara, to ina ga bari mu ƙara malami guda ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Dr. Awwal Halilu, Malamin makaranta kuma shugaban gamayyan kungiyoyi masu rajin da tabbatar da ilimi ya isa ga kowa da kowa na jihar Kano da kuma Northwest.
Na'am.
Kungiyoyi da suke zuwa su tallafa ma ilimi a wayannan jihohi. Ni tsokacin da zan yi shine, wani tanadi kwamishinonin nan suke yi wajen ganin cewa bukatunmu na jihar Kano, na jihar Jigawa, na jihar Katsina shi ake mai da hankali a kai, ba bukatun wayancan mutane da suke zuwa akan kowace ƙungiya za ta zo da tsarinta? Yanzu mun ga matsalolin iliminmu a wayannan jihohi. Shin wani tanadi kuke yi don ku yi wani tsari na musamman bukatun Madobi, bukatun Batagarawa, bukatun Dutse shi kuka mai da hankali a kai, ba bukatun wayancan mutane da za su zo da nasu ba?
Bari mu koma ga kwamishinonin su amsa mana ko da minti ɗaya ne a game da su waɗannan mutane da suka yi magana. Zan fara da jihar Jigawa. Honorable, wani tsokaci da aka yi cikin minti 1 akan abin da su waɗannan mutum uku suka faɗa?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka yi magana kuma bawan Allah na ƙarshe magana shine, ko mutum ne aka ce da ganje-ganje, ka ci ɗan wake yanzu, ka ci salad, ka sha kunu, ka ci rambo, ka ci kaza, ai wallahi sai ya samu rashin lafiya. To harkar da ake ilimin mu na Afirka ma musamman kuma na Najeriya yana cikin tasku akan irin wannan matsaloli, because kusan kowanne term na makaranta ko rabin shekara sai ka samu sabon program za a shigo shi wanda zai sake rikita abin da aka fara na baya. So wannan magana ce ta ƙasa ta Najeriya, ta shugabanni, tun daga kan shugaban ƙasa abin da ya kawo kan gwamnoni, ta yaya za a yi mu'amala da waɗannan mutane da suke ba da gudunmawa da taimako. Za a baka taimako, amma a ce ga irin inda za ka ajiye shi a ɗakinka, ga irin yadda za ka sa shi a cikin buhu, ga yadda za ka shi a baka kaya gama a baka taimako taimako ne. Ka duba me bukatunka, me buƙatar malamanka, me buƙatar makarantunka, me buƙatar ɗalibanka, ga cewa me ya kamata ka musu domin ilimin ka inganta.
Honorable Hadiza, cikin minti 1 me za ki ce akan tambayoyin da suke da tsokacin da suka yi?
Ni ba ma sai ka bani minti ɗaya ba.
Musamman batun walwalar malamai.
Abinda zan faɗa kawai, yanzu muka shigo, so dole a mana afwan.
Honorable, Mai masaukin baki, sai dai minti ɗayan da muke so ka yi saboda yanayi na lokaci. Na san kana da abun faɗa sosai.
Insha Allah. Wato ina so ne in jawo hankali ga NUT.
NUT.
Gaskiyar magana, ba wani ɗora wani laifin akan malamai. Kuma duk wani ɗora wani laifin ya ce squarely lalacewar ilimi a Najeriya ko a Kano ko a Jigawa ko a Katsina ta malamai ne, gaskiya bai adalci ba. Wannan laifi ne da ya rataya akan gwamnatocin da suka wuce na baya.
Har ku kenan, tunda
har gwamnatin duk gaba ɗaya, duk gaba ɗaya collective ne, da al'umma da kowa da kowa. So gyaran sa ya shafi kowa da kowa. Ba laifi ba laifi bane ɓangare.
To me za ku yi takamaimai a Me za ku yi takamaimai yanzu?
Takamaimai abin da za mu yi shine akan malamai, na san za su faɗa ga shi, mun fara abubuwa guda ɗaya. Na ɗaya, akwai prompt payment of salary.
Wato ana biyan
albashi akan lokaci. Yanzu mun dawo da biyan albashi 25 ga wata. Haka ne ko haka bane? Sannan kuma in Allah yarda, an daina yankewa kowa kuɗaɗe da ake yankewa da. Da za ka samu malamin makaranta a jihar Kano ko sai a yanke mar 5,000 a albashinsa. Ba dalili ba wanda tun da mushu ba ƙara yankewa kowa albashinsa ba. Sannan za mu ɗau aiki, employment. An kafa kwamiti na manpower, a manpower committee, ni ina ciki. Za mu ɗau aiki massively insha Allah. Za mu ɗau malamai aiki, an nemi demand ɗin kuma mun bayar, kuma za a ɗauke su aiki. Akwai promotion da muka shigo muka samu an yi, muka dakatar da shi. Saboda mutumin da zai iya ɗauka mutumin da bai gama karatu ba ya ba shi offer, zai iya sa wanda bai kamata ma ya ba promotion ba promotion. Shi da belief ɗinmu. So za mu duba wannan abun, za mu tsefe shi, kuma wannan ya cancanta na gaskiya a mar promotion, za mu mar promotion ɗinsa.
Ko da yake muna batu ne na malamai ɗin, to akwai kuma wasu zarge-zarge da ake wasu waɗannan malaman makaranta na karkatar da wasu kuɗaɗe da kuma kayan aiki na makarantun firamare. Bari mu ji tsokacin da Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, ya yi game da wannan matsala da ake zargin malaman.
Akwai tallafi da kamar Bankin Duniya yake bayarwa don a gyara makaranta. Sai zama da cewa akwai SBMC ake cewa School Based Management Committee, da kuma ita hukumar makaranta, za ga headmastoci suke kula da wannan school grant din. Kowace makaranta an buɗe mata account, account din da shi suke zuwa su je su ɗauko based on abin da za su yi, kuma grant din yana shiga. Wallahi sai muka sami yanayin da za a haɗa kai da headmaster a je a ɗauki wannan grant din a karkatar da shi, a je a kashe. Akwai local government ɗin da muka tara headmasters guda 37. Babu rarrashin da ban yi da su ba su faɗa mana inda kuɗin nan suke, tunda muna da hujja, muna da bayanai da ba su faɗa ba. Nan da muka ɗauki mataki na bincike da kuma bin dabarun da su 'yan sanda suke da su na bincike, aka gano da muka je makarantar inda suka ajiye za su raba a cikin abin shara, drum shara, a nan muka je muka samu kuɗi wajen naira miliyan 3 da wani abu. Sun je sun saka shi a ciki, an ɓoye, ana jiran ƙila mu kasa ganewa, sannan su je su raba shi. Na bayan wannan, a cikin wannan kesin sai da muka recover din about 23 million naira akan wannan 20 school grant miliyan 23 muka maida da gwamnati. Sai zan ka ɗauko harkansa, harkar malaman ma, ɗaukan malaman. Abin da zai baka mamaki shine mun kakkawa mutane da yawa anan ana maganar sayan offer, saye ta offer ta education ta malamin makaranta. Za a je a ce za a sai offer, wai a je a yi teaching. So sai ga mutum ya je ya sai offer, kan corruption ne, ya je ya sai offer, an tura shi makaranta, shi karan kansa karatun yake so a koya masa, shi karan kansa bai fahimci ma me ma ya je yi ba, amma ya sai offer kuma an tura shi ya je ya koya wa al'umma.
Idan muka je ga ƙungiyar malamai ta NUT, ga irin zarge-zargen da ake muku, kuna sanar da wani abu da yake faruwa?
Wannan kamar ina Muhuyi Magaji wannan magana, wannan duk zarge-zarge da aka yi a lokacin ni ne shugaban ƙungiyar malaman makaranta na jihar Kano. Da farko abin da ya fara cewa ya ce SBMC, combination na SBMC mutum wajen 17 ne, waɗanda suka hada da tsofaffin ɗalibai, mai unguwa, tsofaffin attajirai na ƙungiya da shi yasa da kwamiti ake kiransa da Hausa al'umma gatan makaranta. Wakilcin malam makaranta headmaster ne kaɗai a ciki.
Bari mu je Katsina, na ga kina gyaɗa kai, watakila kun samu irin wannan matsalar ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, to gaskiya an samu irin wayannan matsalolin da yawa. Da inda na fara dubawa, akwai feeding program.
Wato kuɗin ciyarwa.
Eh, so mun duba mun gani, da muka shigo an zo an same mu an ce makarantu sun tara bashi akan wurin siyan kayan abinci. Misali kawai nake bayarwa. Sai na sa sun kawo memo a yi approving a biya su, sai na ce a je a duba a tambaya me yasa ma aka samu bashin nan, baya cikin budget ne, ba a sake musu kuɗin ba. An saki kuɗi amma sun kakkasa shi.
Mun je mun yi bincike, mun sa an duba, an tambaya waɗanda suke so su fito su gaya mana gaskiya, sun fito sun gaya mana gaskiya. Kakkasa kuɗin ake.
Honorable Doguwa, ka ji zargin da ake wa malamai, kuma har ma sun yi martani a kai.
Mun yi abu na kira payment advice. Mun rubuta wa bankuna cewar ko da makaranta tana da kuɗi, za ta yi amfani da kuɗinta. To akwai abu da kira payment advice.
Kun ba su shawara.
wanda Wannan kwamiti ɗin da suke wani project ɗin sai sun ba da payment advice sannan za a yi honoring wancan signature.
Sai sun ba da shawara.
Sannan kuma babu wani wanda zai rubuta payment advice sai kwamishina ya ba shi approval da rubuta payment advice zai rubuta.
To, mun gode sosai. Bari mu sake komawa ga bakinmu da suke nan, har mun taso da shi wani mai tabaro a nan gaba.
Na farko dai sunana Bashir Ahmad Dan Malam. Da na taho da tunanin cewa zan samu tabbacin 'ya'yana da suke makarantu zan cire su in komar da su ta gwamnati. To amma maganganun, especially na Jigawa, maganganun sani sun tsoratar da ni. Saboda ba har yanzu ba a doshi ma hanyar ma ni dai da zan cire 'ya'yana ba su dawo wannan. Kuma wallahi na taho da alkawarin wannan abin, idan da na samu tabbaci zan cire 'ya'yana in me da su makarantar. Idan ina biyan 500,000 ko miliyan 1, na yi alkawarin zan dinga biyan 800 in rage 200. Ai sauki sauki ne. Amma waɗannan maganganu da aka yi gaba ɗaya sai na ga kamar ba tabbas, ba mu san ma ina muka
To, mun gode sosai. Bari mu a ba mata dama su ma su ce wani abu. Eh, bismillah.
Sunana Hadiza Musa Yusuf daga Primetime News. A watan da ya wuce, mai girma kwamishina, ka yi magana akan ana buƙatar biliyan 60 wajen gyara kujerun jihar Kano. To wace hanya ko kuma wani hanya gwamnatin jihar Kano ko duka suka ɗauka wajen samar da wannan kuɗin?
To, mun gode sosai. Ga wata a nan gaba ita ma. Bismillah.
Sunana Salamatu Sabu Bakin Zo, shugaban sashen siyasa, Express Radio. Abin da nake so in tambaya shi ne, an daɗe ana maganar in dambu ya yawa baya jin mai, amma an fi alakanta shi da harkar ilimi. Me yasa? In dai haka ne, ai akwai makarantu masu zaman kansu, su ma dambun ne, me yasa suka yawa kuma suke jin man?
Ga wani mai larurar gani nan.
Sunana Comrade Adamu Ibrahim Mai Koriya, sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta ƙasa reshen jihar Kano. Gwamnan jihar Kano, shin wanne tsari yake don a tallafa malaman makaranta na koda bashin babura da motoci don su sami yalwatuwa su koyar da 'ya'yanmu?
Bari mu fara da kwamishinan ilimi na jihar Jigawa. Me za ka ce a game da irin wani abin da suka faɗa?
To, kamar yadda kai magana, kamar yadda bai Allah ya magana zancen in dambu yawa baya jin miya, ai gaskiya ne, dole ya zama bai ji miya ba.
A zuba masa man mana sosai da yawa.
A zuba masa man sosai. To, saboda Allah, idan kika ɗauki private school, makarantar mutum ce personal. Kusan duk individual enterprise na adam ƙwaya ɗaya yana sustaining saboda akwai consensus na purpose da aka sa a gaba. Amma harkar gwamnati shine akwai canje-canje da tsari da ake zuwa da shi, akwai dokoki, akwai regulations, akwai kaza, akwai kaza. Dole sai an yi complying da su in ana so abin da za a yi.
Hajiya Hadiza, kin ji wani ma yana cewa shi ba ma da ƙwarin gwiwa kwata-kwata a tsarin makarantun nan na gwamnati. Wani tsokaci zaki a kai?
Shi yadda ne understanding, kamar yana tambaya cewa ai maganan shi biyu ne. Kuma ba wai ya yi laifi ba, abin tsoro ne ai. Fi sabilillahi. Ni na zo daga private zuwa public. Yanzu da na shiga na fahimta cewa muna da aiki tsakani da Allah in muna so mu gyara.
Fagen aiki.
Kuma shi sa na ce, kamar my colleague ma ya faɗa, idan ba mu sa cewa amana aka ba mu a cikin zuciyarmu ba, za mu iya gyaran nan ba.
To, mun gode sosai, honorable. Honorable Dogo, minti ɗaya muke da shi saboda lokaci.
Abin da kwamishina ya faɗa ba ya faɗa ba don ya tsoratar da kai, ya faɗa ne domin shugaba na gari ya kamata ya faɗi reality na me yake faruwa a ƙasa ba tare da ya rufe wa al'umma abin da yake faruwa ba. Kuma wannan bai hana kowa ya kai ɗansa ko ‘yarsa makarantar gwamnati ba. Ni yanzu, for example, ina da yadda zan yi kai ‘yata makarantar gwamnati kuɗi, amma makarantar gwamnati nake kai ‘yata. Ka tambaya ka ji, makarantar gwamnati ‘ya'yana suke zuwa. Ni kuma ina alfahari da wannan saboda ni ma shi na je, kuma na san za su samu zuwa mai kyau.
Tunda kana tsaye a bakin abin magana, bismillah.
Sunana Mustapha Shehu daga Katsina Jiki. Me yasa malamin makarantar gwamnati, a ƙarƙashin matsalar da ake da ita ta yawan darussa da yawan ɗalibai, albashin shi ya fi na malamin makarantar kuɗi, ya fi ƙarancin period, ba a bincikensa idan yana aiki, Malamin da ake biya 15,000 a wata a makarantar gwamnati, ana biyan sa 40,000 a wannan irin wannan aiki. Amma me yasa mu muke ɗauke kanmu daga 'ya'yanmu daga makarantar gwamnatin da malamai sun fi qualification, an fi biyan albashi, amma malaman makarantun gwamnati masu zaman kansu sun fi yin aiki? Saboda bincike da ƙididdiga, idan za a cika Kano da Katsina da Jigawa da malamai, matuƙar ba a zuwa a sa ido aikin da suke yi, babu abin da zai faru.
Hajiya Hadiza, kin ji ya ce saboda rashin sa ido sosai. Me za ki ce a kai?
Ai ɗazu na yi magana a kan shi cewa dole mu fitar da inda za mu ba wa department in quality assurance ƙarfi, because ni da na zo na zauna na yi meeting da duka directors ɗin, sai na quality assurance ta ce min, "Gaskiya Hajiya, ba zan miki ƙarya ba, mun yi shekara 2 ba mu fita observation ba, ba mu fita monitoring ba."
Wato a fita a ga ya aiki yake, eh.
Ba su san me ake yi ba. To me yasa shekara 2? Saboda ba a ba mu kuɗin ba, gwamnati ba su ba mu kuɗin ba. Yanda na ce ba zan fara tambaya ba, na duba budget na ga an sa kuɗi, ba zan tsaya ina tambayanta ba, amma a budget na ga kuɗi, ya za ki ce min ba baki kuɗi ba? Ni ban zo in yi bincike ba, ina so in gyara abu. So na riga na ɗauki wannan component ɗin na quality assurance monitoring very seriously. Idan ba mun dinga zuwa muna dubawa ba, ba zan yi training ɗin teachers ba, ba zan building capacity ɗinsu ba, sannan kuma in ce ba zan je in duba me suke yi ba, ba zai yi ba.
To mun gode sosai, Honorable Hadiza. To Honorable Doguwa, kana daga hannu.
Important wacce yi wannan malamin nan na Agile from Katsina is very important and key. Problem da ya faɗa ƙwaya ɗaya ne, shi ne issue na monitoring and evaluation.
To me kuke akan haka a gwamnatance?
To now For the first time mu dai a gurinmu, dan permanent secretary ita ta yi tun malamin makaranta, ta yi principal, ta yi zonal director, ta sake zonal director, ta yi permanent secretary.
Ta zama gangaren, eh.
Ta ce ba ta taɓa ganin lokacin ni da ita muka zauna muka shawara, muka rubuta huge amount of money, huge.
Kuɗi mai yawa.
Mai yawa for SUBEB, for KSSMB, for SAME, State Agency for Mass Education, for library, duk waɗannan agencies. Muka ce muna so gwamna ya ba da kuɗin monitoring.
Ya sahale kawo yanzu?
Ba wai ya sahale ba, kuɗin yanzu yana account a gurinta. Yana account ɗin Yana account ɗin ministry.
Amma amince. To mun gode sosai.
So abin da za mu shi ne za mu fita, ina gaya maka cewa daga yanzu wannan sati za mu shiga duk jihar Kano, kullum kullum sai a fita motar.
To mun gode sosai. A ƙarshe bari mu je ga akwai wani faifan bidiyo da za mu saka saboda mu ga yadda maganar training, horo da ake yi.
Mu auno nauyi. Awo. Awo, awo, awo. Awo, awo, awo. Mu auno girma. Awo. Mu auno faɗi. Awo. Mu auno nauyi.
Ni dai suna na Hadiza Haruna Ubale. Da farko dai zan iya cewa mun koyi yadda ake sarrafa lambobi, mun koyi yadda ake tarawa, mun koyi yadda ake ɗebewa, mun koyi yadda ake rabawa da dai sauransu. Kuma mun koyi yadda ake geometry, mun koyi kuma yadda ake yin algebra. Ta mun gane cewa wata hanya ce mai kyau wacce za mu koya 'ya'yanmu yadda yaranmu yadda za su fahimci abin yadda ya kamata.
Sunana Abba Ya'u. Wannan abu zai inganta wajen abin domin idan ɗalibai suka koyi lissafi da yarensu na uwa, wannan zai taimaka musu matuƙa domin fahimtar abubuwan da zai zo musu nan gaba cikin sauƙi.
To madalla, a batun horo kenan na malamai. Kwamishina Doguwa, me za ka ce akan wannan a gurguje game da horo?
To a shi kamar da fara gaya maka To zuwa mu dai mun fara horo, kuma a permanent secretary ga mun yi training din malamai, train the trainer, kuma is like wannan shigar da zamu wannan shekarar da mu shiga insha Allah, wannan will take the driving seat na tafiyar mun Allah da ai daga
A gurguje, babu lokaci, honorable. Honorable Dan Zomo, game da wannan horo.
Kamar yadda ake magana horo, mu a Jigawa muna kiran abin da ke cewa cluster training. Local government ɗaya mai mazaɓa 10 sai mu ta gida biyar. So duk mazaɓa biyu a nan malaman suke training ɗinsu. Ba ma tara su a jiha, ba ma tara su a wata guri daban, saboda kar a zuwa magana zancen complaint ɗin kuɗin mota ko wata lura tare mutum zuwa. So muna yi kuma duk farkon term muna yi sau biyu, Ƙarshen ta muna yi su biyu, mun kai shekara kusan 2 muna wannan cluster training. Mu yanzu ba mu da matsala wajen training, haka ake malamai ake ba su training a guraren makarantun.
To, mun gode sosai, mun gode sosai. Hajiya Hadiza, da ƙarshe.
To, abu uku muka ɗauko yanzu insha Allah da za mu yi focusing. Mun ɗauko maganan training, training the trainer, mun ɗauko maganan building capacity ma teachers.
Horo, eh.
Yawwa.
To, mun gode sosai, muna godiya duka manyan bakinmu, musamman kwamishinan ilimi na jihar Kano. Honorable, kai ne mai masaukin baki dama. Muna godiya sosai. Sai kuma Hajiya Hadiza Abubakar Yaraduwa daga jihar Katsina, sai kuma Honorable Yunus Lawan Danzomo daga jihar Jigawa, sai kuma sauran baki da suka halarci wannan zaure. Muna godiya a madadin sauran abokan aiki da suka taimaka a sashen Hausa na BBC, sai kuma gidauniyar MacArthur da suka tallafa. Zahara Dillon na gabatar a madadin Yusuf Ibrahim Yakasai da ya tsara shirin, nake muku fata alkhairi, mu kasance lafiya.